Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a, ai ni a gidan nan nafi ƙarfin a kawo min. Ki ce dai kawai in tashi in ɗibar wa kaina, in hidimta wa kaina. Kada ki zo nan gaba in ga laifinki. Kin san Hausawa sun ce dangin miji ba iya mana. Kallon ta Sajida ta yi tare da nazarin yarinyar. Wannan yarinyar fitinanniya ce ta ƙarshe, amma zan yi maganin ki, ta faɗa a ranta. Miƙewa ta yi ta bi bayan Sajida, wanda take ganin ikon Allah. Ganin da gaske take bin nata za ta yi, ya saka ta ciwa tare da faɗin. Haba ƙanwar mu, ai kiya tsaya in yi ɗawainiya da ke ko da na yau ne. Ko ba haka ba, saboda matsayinki na baƙuwar mu kamar yadda kika faɗa. Dakatawa DJ ta yi tare da faɗin. A'a matar yaya, kawai fa ba wani dalilin sa ce ki bari ba in ɗebar wa kaina da ami ba. Kawai dai kin san iyawa mutum sai Allah. Kuma gashi na ga baki san da zuwa na ba. Kada in saka ki wahala. Ki je kawai ki kula da mijinki. Dan na ga alama ki yake jira. Dan bakin ciki ya cika masa zuciya. Ki je ki rarrashe shi. Kallanta Sajida ta yi tare da faɗin. Wani irin bakin ciki kuma? A, bakin cikin zuwa na mana. Shin wai bai baki labarin abin da yake tsakaninmu ba ne ba? Dam, gaban Sajida ya faɗi. Cikin ƙarfin hali ta ce, me a tsakanin naku? A lalle da sauranku, tunda har yanzu bai faɗa miki ainihin sahihin abin da ya haɗa da shi ba. Zuciyar Sajida ta fara cinkushewa, jin abin da yarinyar ta ambata. Wai alaƙa tsakaninta da Habib. Shin me hakan yake nufi? Wace alaƙa ce kuma? To, ko dai ya so yarinyar ne? Kai, no. Habib wanda yake son babbar mace wanda ta iya tattali irin ta, me zai yi da wannan beran? Wanda in banda fitinar jaraba babu abin da ta gino a kai? Don haka cikin haɗe rai ta ce, aiki ya kamata ki sanar da ni alaƙan da ke tsakaninku da shi. Kallon ta DJ ta tana nazarin matan. Tun ɗazu ta karance ta akwai kishi. Don haka sai ta kiyasta a ranta kawai. Sai ta kiyasta kawai in ta yi mata wani rashin kyautatawa. Wallahi ta hakan ne za ta azabtar da ita. Ita ko Sajida haushin yarinyar ta tsinci kanta da ji. Don sai yanzu ma ta ga me dalilin ta na tsayawa ta biye wannan yarinyar. Yarinyar da bata wuce sa'an Kausar ɗinsu ba, autan gidansu. Sai ta sa kai da niyyar ficewa daga cikin ɗakin. Sai jin muryar DJ ta tana faɗin. Yauwa anti, je ki bashi haƙuri. Ni ba wani daɗewa zan yi ba, zan koma gida. Amma dan Allah ɗan taimaka a ƙara yawan abincin gidan nan. Kar a yi la'akari da girman mutum. Shi ci ba a nan yake ba. Kada ki ganni siririya, wallahi renon ƙauye ce. Don haka a taimaka, kada a tauye wa ciki na hakkinsa. Kuma kada ki manta, ki ce masa i baki labarin zuwansa ƙauye las. Ko ta kanta Sajida ba ta yi ba, ta sa kai ta fice. Ita ma ta fito. Sajida na ƙoƙarin shiga ɗakinta ta tsinkayi muryar Dije tana faɗin. Anti, ina ne madafa? Kamar ya? Oh, ashe fa matar yayi ‘yar gayu ce, na manta. I mean kitchen. Nuni Sajida ta yi mata da hannu inda ta yi shigewar ta ɗaki. Tana shiga DJ ta kwashe da dariya tare da ƙarasawa cikin kicin. Ruwan ti kawai ta haɗa ta sha domin duk jikinta ciwo yake mata. Ciwo yake mata sosai, musamman gurin da Nasir riƙe ta. A nan ta shanye shayin nata ta gama ta koma masaukinta, tare da buɗe jakanta. Ba kayan bacci a ciki, don haka ta kwanta abinta da kayan Yusra a jikinta. Tana shiga ɗakin, ta same shi a gaban miro yana fesa body spray. Ta ɗan haɗe rai ta ƙarasa ta karɓa ta shiga fesa masa. Duk ya lura da yanayinta. Kasancewar ta mace ne mai iya tattali da soyayya. Sajida ta ƙware sosai a hanyoyin mallakar miji cikin sauƙi ba tare da boka ko malam ba. Ta san kissa kala-kala, hakan yasa ta mamaye zuciyar Habib, domin shi dama yana son rayuwa. Kuma sai ya yi dace da wacce ta iya tarairaya. Duk yanda yake ji da kansa da miskilanci. To fa a gaban Sajida tamkar yaro na goye yake. Kuma yana jin zai iya mata komai a rayuwa. Don haka ko da ya ga yanayinta ya san akwai wani damuwar. Kuma ya san ba za ta wuce akan zuwan DJ ba. Don haka ya san Sajida akwai kishi. Da haka kawai sai ya bari sai sun gama shirin kwanciya kafin ya jawo ta zuwa jikin shi. Cikin salonsa na soyayya ya shiga faɗin. What's wrong with my princess? Hmm? Shiru ta yi kafin zuwa can ya ji ta ce, Me sahihiyar alaƙanka da Khadija? Cike da mamakin tambayan ta ya ce, Kamar ya, ban fahimta ba. Ai ina ga kin fi kowa sanin matsayinta a wurinmu ko? Amma ai ta ce in tambaye ka ainihin sahihiyan alaƙan da ke tsakaninku. Wai alaƙanku ta ƙauye, kai da ita. Shi nake son jin ko akwai wata a ƙasa ne. Murmushi yayi a zuciyarsa tare da faɗin, lalle yarinyar nan bala'i ce, ko in ce annoba, ifritu. Wato ta yi nazarin halayyar Sajida har ta zurma ta. Ita kuma duk da girmanta da shekarunta ta kasa fahimta. Wannan akwai shegiyan yarinya. Wato so take da bata labarin abin da ta yi musu a ƙauye. Abin da ya bar shi a sirri baya fatan matarsa san abin kunyan da ya faru.
Shi ne take so ta fallaso shi. Ai wallahi gobe dole ma ya kora ta gidan Nasir. Su je can su karata, tunda dama sun saba wrestling a tsakaninsu. Jin yayi shiru ne ya saka ta faɗin. Ka yi shiru baka bani amsa ba. Oh, baby, matsala. Wallahi, kin ji na rantse miki? Wallahi babu wata alaka tsakaninmu. In ban da matsayinta na kanwa a gare mu. Ni wallahi ban ma santa ba, sai zuwan mu da muka yi wancan time ɗin. Lokacin da muka dawo Najeriya, shine fa tsoho ya haɗo mu da ita. Shine silan zamanta a gidanmu. So, ban da wata alaka bayan wannan. Amma ban san dalilin ki na tambaya ta ba. Ai dole in tambaya, ganin yadda kai mata ɗazu a gidan Nasir. Kuma gashi yanzu ka dawo nan, am shh. Ya faɗa ta da ɗora yatsansa akan lips ɗinta. Haba baby, ya ke son mai da ni baya ne? Me kike tunani? Namijin da ke da mace kamar ki shine zai hango wata yarinya? To ki sani wallahi, inda ana ciro zuciya, to da na ciro na miƙa miki, kin ga irin son da nake miki. Da kuma kin ƙara gane yadda nake ji da ke. Wallahi ni kowace mace, kallon ƴan dudu nake musu. Kuma ma idan zaki haɗa ni da wata, ina laifi ma ki haɗa ni da wata ta ƙwarai. Sai kawai ki haɗa ni da hambirin hayam? Wallahi kin cuce ni. Kin san yadda na tsani yarinyar nan kuwa? Wallahi saboda daɗi ya saka nake raga mata. Kuma ni bana son raini, shi yasa kika ga ban fiye shiga shirgin kowa ba, sai naki ke da Habib. Ki sa a ranki ko a lahira ba zan miki kishiya ba, bare a gidan duniya. Ina dai sai na ga wani taimin kafin zan aura ko? To duk cikin mata babu wani taimin sai Fatima da Zara'u, Sajida, Batula, Aliya, Kamila, Sharifa, Zakiya. Zai ci gaba ta katse shi ta hanyar mannewa a jikinsa ta da aika masa rikitattun saƙonni. Saƙonnin da suka saka ya kasa ƙarasawa. Ya shiga aika mata da martani. Ita kuwa ta dage wajen ganin ta biya shi tukuicin wannan kalaman nasa masu tsadan gaske a wajenta. Nan da nan suka lula duniyar masoya. Ana kiran sallan asuba a kunnen DJ. Wadda ta farka ta yi sallah ta yi addu'o'inta kamar yadda ta saba. Kafin daga baya ta miƙe ta afka kicin. Breakfast mere da motsi ta haɗa, san ta jira a saman dining. Kafin ta koma ɗaki ta yi wanka, ta da shiryawa cikin uniform ɗinta. Sannan sai ta fito. Saman dining ɗin ta nufa ta fara karyawa. Amma ba ta ji alamun mutanen gidan sun shirya fitowa ba. Gashi yanzu kusan ƙarfe 7 kenan da minti 15. Sai ta gama karyawa tsaf kafin ta miƙe. Ta nufi ɗakin ta ga sun shiga jiya. Ƙwanƙwasawa ta shiga yi. Ya aka yi ne wai? Waye ne? Ta ji muryar Sajida na faɗi. Awo, to baƙon gidan ce. Na ga shiru ne mai gidan bai fito masallaci ba. Shi ne na ce bara in sanar muku ana shirin ta da sallah. Ya gaggauta ko ya samu jam'i. Don kin san sallah in rana ta fito babu kyau. Gara a yi ta da duhun asuba. Bude ƙofar Sajida ta yi da kallon DJ. Jin abin da ta faɗa. Wato dai sai take ce musu ba su tashi sallan asuba ba. Shi ne ta fake ko? Shi ne ta yi musu magana a fakaice. Ganinta a cikin shirin makaranta ya sa ta faɗin. Kyau ta sallah mun ji mun tashi. Ai a bari mu gama kintsawa sai mu fito ko? A'a, in dai don ta ce, anti ku koma ku yi baccin ku. Ni dai kira mu gidan ya sallame ni in tafi don zan makara. Gyaran murya yayi daga bayan Sajida. Shirye yake tsaf cikin kayansa, suit ash color ne, sun yi masa kyau sosai matuƙa. Cikin haɗari ya ce, "Lafiya nake jin hayaniya?" "Lafiya ƙalau yaya, dama zuwa ne in ce maka na shirya zan tafi school." "To a dawo lafiya." "To wa zai kai ni?" "Au, dama baki taho da mai kai ki ba?" Yayi maganan yana fitowa daga cikin ɗakin. Sajida ta biyo shi suka nufi waje, inda suka bar DJ a tsaye baki a sake. Ganin da gaske fitan za su yi, gashi dai bata ga ya karya ba. Oh, yanzu na gane, ta faɗa a zuciyanta. Wato saboda ni aka yi abin kari a gidan nan ko? To, shikenan. Ta yi dariya kaɗan. Ashe kuwa akwai ƙura. Don wallahi ko da bala'i sai na ci na ƙoshi. Tana sambatu har suka fice bata sani ba. Sai ta ji alamar rufe ƙofa kafin ta juya a hankali ta bi bayan su. Direct gurin motar sa ya nufa, yana zuwa ya buɗe mazaunin sa ya shiga, inda ya bar murfin a buɗe. Sajida ta tsaya ta riƙe murfin suna magana su ta masoya. Tana fitowa ko ta kansu bata yi ba, ta nufi ɗin Nasir, ta shiga ta fara ƙwanƙwasawa. Nasir da suke tsaye suna ban kwana su ma da junansu. Ya ji ana buga ƙofa. Ya yi saurin sakin Yusra ya nufi ƙofar yana faɗin, sai mun dawo. Dan yana kyauta zaton Habib ne. Dan ya faɗa masa in zai wuce asibiti ya wuce da shi. Dan yana son ya ga likitan fata, saboda yadda kura ta yayyage shi a cewarsa. Yana buɗe ƙofar suka yi ido biyu da DJ. Bai san lokacin da ya furta, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Lafiya? Me ya kawo ki da sassafen nan? Ganin yanda yayi ya sa DJ kusan sakin fitsari dan dariyan ta gunsa. Yusra na dab da shiga cikin ɗaki ta ji yayi wannan addu'a. Ya saka ta dawowa don daga me ya gani. Ai kuwa ita ma tana ganin DJ ta ce, "Ya salam. Me ya kuma kika manta? Ai da kin faɗa wa mami ta kira a waya sai a aika miki shi. Ai ba daga nan gidan nake ba, a nan na kwana." Cikin haɗa baki suka ce, "Ina ɗin?"
A gidan 'yan Habib. Sauƙi ajiyan zuciya suka yi kusan a tare kafin Nasir ya ce, "Alhamdulillah ƙanwar mu, sarkin hankali. Ai gara da kika kwana a can ɗin. Ni yanzu ma kin ga Abuja za mu tafi ni da Yusra. Don haka ba sai kin zo mana sallama ba. In za ki tafi ki gaishe da su mami. Tsarabarki insha Allah daban take in mun dawo." Yana faɗan haka ya juya ya koma ciki. Suka kullo ƙofa har da sanya ki. Dariya DJ ta sa kafin ta gaji ta miƙe ta nufo wurin su Habib. Waɗanda duk abin da yake faruwa suna kallo, sai da basu san me suke faɗa ba. Sun dai ga Nasir ya koma cikin gida. Da kuma dariyar da DJ ta yi. Tana ƙarasuwa bar ce ƙala ba, ta buɗe murfin baya ta shige ta ƙame, ta kalli window. Cike da mamaki a fuskokin kowannensu, Sajida ta buɗe baki za ta yi magana, ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga hannu. Kafin cikin haɗe rai ya juyo ya ce, "Ke, don ubanki baki da hankali ne? Me na shiga mutane mota, uban waye direban ki?" Cikin marairaice fiska ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, wallahi dama tsayuwan da muka yi da ya Nasir, ya ce in faɗa maka wai daɗi ya ce ka kai ni school ɗin, daga nan ma zan wuce gida, na fasa zama." Jin ta ambaci tafiya ya sa Sajida saurin faɗin, "Ai kawai ba komai sweetie, ka ajiye ta ɗin. Ina ga shi Nasir ɗin ya fasa fita tunda kaga ya koma. Wataƙila dan ya ga za a fita da jeri ɗinsa ne." Jin sarauniya ta yi magana ya saka shi faɗin, "Oke, kawai." Sallama suka yi inda ya fita daga gidan, bai fi ko ta kan Nasir ba. Kasancewar ya san makarantar tasu, daraktan ya nufa da ita. Yana tsayawa ta buɗe ta fita tare da faɗin, "Sai na dawo yaya." "Ki dawo ina?" "Gidanka mana, ai na ga wuri." Tana gama faɗan haka ta juya ta shige cikin makarantar, ta bar shi baki a sake. Inda ya shiga faɗin a fili, "Wallahi ba zan yadda ki zauna min a gida ba. Bari kawai in kira daɗi faɗa mishi koma can ɗin." Kuma sai ya ce, "Kai, na san halin yarinyar nan. Yanzu haka ba komawan za ta yi ba, kawai ta faɗa min ne domin in ji haushi. Saboda kawai daga ta samu ta mai da ni kaman kare. Zan yi maganinta." Haka yayi ta yi, yana ta sambato yana masifa, babu gaira babu dalili har ya isa asibitin su. Yana zuwa ba da jimawa ba ya fara aiki. Ita ko DJ tana shiga makarantar, direct office ɗin principal ta wuce. Ta sanar da shi daga yanzu a dinga zuwa ɗaukanta da motar makarantarsu. Ta faɗa musu inda ta koma. Da yake dama a cikin bill ɗin makarantar har da kuɗin transport suke haɗawa. Sai dai in ka so ka sa a dinga ɗauko ka, amma su babu ruwansu. Shi yasa ko da ta faɗa musu ba a samu matsala ba. Tana fitowa ta nufi class. Nan suka haɗu da su Rufaida aka shiga hira. Kafin malami ya shigo suka fara lesson. Amarya kenan. Kin ganki kuwa yadda kika canza kika yi wani kyau da ke? Kamar wata Black American? Dariya Sajida ta yi kafin ta ce, "Kai Laila, wallahi ban da sharri. Wallahi ba maganar sharri ba ne na faɗa miki. Me sirrin? Me ne Habib ya baki?" Kulawa da soyayya, ta faɗa tare da yin fari da idanunta. Shegiya ƙawata, ko dai har an sa mana baby ne? Baby fa kika ce, tun yanzu? Ai sai mun yi shekara kafin in yi ciki. Ke, yanda Habib yake son rayuwa, in na yi ciki yanzu sai a hankali. Shi ma kanshi ya fi son mu huta ai. Tafawa suka yi tare da faɗin, "Ku sha sha'anin Club Beds. Na so in ga Habib ranar auren ku. Na so in ga yanda Habib zai dinga washe baki. Sai gashi ina Malaysia da tsinkaye labarin bikin ku. Gashi babu halin in dawo saboda wani uzuri." Haka ne kam, Allah bai nufa za a yi da ke ba. Yanzu gashi aikin zo har gida. Barin tashi in sa miki abin da zaki ci. Ko me yake so? Ta tambaye ta tana ƙoƙarin miƙewa. Komai ma aikin san bayan da zabi. Oke, ta faɗa tare da ƙoƙarin miƙewa ta shiga kicin. Da sallamanta ta shigo falon, inda ta iske Lela ta haikimce, da remote a hannunta tana canza channel. Ba tare da ta juyo ba ta ansa sallamar. Har sai da jiya ta ce mata, "Ina yini?" Sai a sannan ne ta maido da duban ta gun. Wani kallo ta bijije da shi. Ta amsa gaisuwar nata a yatsune. Ko ba a faɗa ba ta san wannan kanwar Habib ce, domin kuwa tana kallon ta ta hango kamar su. Sai dai kawai ta fi shi haske sosai, domin itan fara ce sosai. Tab, lalle akwai aiki. Wato har an fara kawo ƴan leƙen asiri kenan. Lalle Sajida ba ta da hankali. Ita ina za ta yadda a kawo mata wata dangin miji? Ai ko kawowa za a yi gar ta ɗauko danginta. Balle wannan yarinyar ta gani idonta a feƙe. Tunda DJ ta lura da kalar da matan da ke binta da shi, ta lura duniyar tunanin da ta faɗa, sai ta ƙara wutanta mai, ta shige wata ɗaki da ta kwana jiya. Laila na tsaka da tunani, Sajida ta fito. Hannunta ɗauke da jollof ɗin makaroni da ya sha vegetables da busasshen kifi sai ƙamshi yake yi. Ƙarasowa ta yi kusa da ita, ta ja mata ƙaramin center table ɗin da yake gefen kujeran ta ajiye mata abincin, tare da komawa ta ƙaro ruwa da lemo ta ajiye mata. Ta zauna, ita kuma Laila ta sauke wurin numfashi tare da fara cin abincin. Sai ta gama tsaf kafin ta kalli Sajida ta ce, "Ƙawata, wani abu na gani a gidanki da ya ɗaga min hankali." Cikin razana Sajida ta ce, "Me kika gani?" "Wata yarinya na gani yanzu ta dawo, alaman ƙanwar mijinki ce. Na ga daga makaranta ta dawo. Sajida, ina tunaninki?"
Ina iliminki da wayewanki suka tafi? Tun yaushe aka daina yayin 'yar zaman ɗaki? Wannan budurwan yarinyar, ai kawo ta kawai aka yi domin ta hana ku sakewa. In ba haka ba, su dai kin ga. Ba ci suka rasa ba, ba kuma sha ba, bari su ce sun takura ne suka kawo ta. Don haka wallahi ki san abin yi. Ke banda ma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya? Ai da sai in ce kawo ta aka yi domin ta gane miki sirri, ƙarshe kuma ta aure miki miji. Ras, gaban Sajida ya faɗi tare da nazarin maganar Laila. Ganin yadda duk yanda yanayinta ya canza, ya sa Laila ƙara dogon sharhi. Ai kuwa nan Sajida ta faɗa mata tsakanin Habib da Sajida dangantakarsu. Ai kuwa nan Laila ta dinga kwararawa Sajida ruwan zuga, tare da faɗa mata illan zama da dangin miji. Idan mijinki babba ne sai a kawo ta? A kai ta gidan Nasir mana. Nan Sajida ta faɗa mata yadda suka kwashe da su Nasir ɗin. Tab, iskancin banza, aljanun banza aljanun wofi, mu za a gwada wa aljani? Ni da na yi gadon su ɗari babu ɗaya akan kakata da ta mutu? Kakata da ta mutu suka dawo kaina, dan dama tun tana da rai mun fiye da ita. Shi yasa kowa ta mutu suka ce ni suke so. Wallahi duk ƙaryar rashin mutunci take yi. Yarinya karama da ke cifi tun yanzu. Ganin yadda Laila ta zage tana ta sassaka masifa. Wannan ne yasa Sajida fara lallaminta, domin da alama akwai aljanun fa. Ai kuwa nan da nan Laila ta ƙara ɗaga murya. Ita ko DJ ta da shiga cikin ɗakin ta yi wanka ta canja kaya. Ta nufo falon domin nema wa kanta ɗayami in ji ta. Sai ta tsinkayi maganar da Laila ke yi. Sai ta gama ji tsaf har ta kai lokacin da Sajida take rarrashinta babu wanda ya lura fitowanta. Direct kicin ta nufa tana shiga ta shiga gyara duk abin da Sajida ta bata tare da ɗora girki. Kasancewar kicin ɗin a rufe yake hakan yasa ba su ji kamshin girkin ba, bare kuma girkin mugaye ne dama. Ɗirka ɗirkan kuloli ta gani, ta ɗauka ta juya shinkafan a ciki, fara ce da miya. Leƙowa ta yi falon inda ta ga Laila har yanzu suna nan. Laila har yanzu tana ta Sajida famfo. Ƙara lallaɓawa ta ta ɗauko abincin. Cikin sanda ta ajiye a saman dining ɗin. Kafin ta koma kicin ɗin ta gyara shi tsaf, kamar ba a yi amfani da shi ba. Kafin ta kuma lallaɓowa ta shige cikin ɗakinta. Uniform ɗinta ta ƙara maidawa jikinta. Ta fito ta fara rarrafawa, ta zagaya bayan kujera ta laɓe. Jin kamar ƙofa ta yi motsi, ya saka saurin waigawa. Sajida da zuciyarta ke kusa. Dan sai yanzu mata tana da yarinyar. Cewa ta yi za ta tafi gida. To uban mai kuma ya dawo da ita? Bar ta tashi ta ci uwa ta kawai. In ya so ta kaɗa ta koma gidan su Nasir. Su je can su karaci gayyar rashin hankalinsu a can. In ma kashe su aljinin za su yi su kashe su sai me? Nan ta miƙe, Lela ta bi ta a baya suka nufi ɗakin. Suna zuwa suka tura ƙofa. Ga mamakin su babu kowa. Toilet Sajida ta nufa ta shiga faɗin. Ke Khadija, Khadija, Khadija. Jin shiru yasa ta turo ƙofan ta leƙa. Ba kowa a ciki. Da mamaki ta je ta dubi Lela ta ce, "Kin ce min ta dawo kuma." Ban gane na ce miki ta dawo ba. To ƙarya zan miki kome. Ta faɗa cikin haɗe rai. To kuma gashi ba ta nan. Duk da na san mun yi magana da Habib da safe, ya ce gida za ta wuce. To ni dai na ga yarinya ta shigo kuma da uniform a jikinta. Fara ce, siririya ko? Tabbas ita ce. Amma ai muna falon ko? Ko dai kafin in fito ne ta fice baki lura ba. Wallahi ba wani fitan da ta yi. Dan tana shigowa kina fitowa. Sai dai in wani salon munafurcin ne na ƙannin miji. Kin ga irin abin da nake faɗa miki ba? Nan fa suka shiga neman DJ. Ganin duk sun leƙa ba su ganta ba, yasa Sajida fara zargin. Ko dai aljanun da ne suka faɗa mata ƙarya. Gashi ba daman ta ce a'a. Ta san halin Laila yanzu nan sai su hau sama. Ganin ba su ganta ba duka ciki da mamaki suka fito suna tunanin ina ta shiga. Ita ko DJ tun shiga su ɗakin ta miƙe ta koma kicin. Nan ta hausa da Marwa na shirya kayan abinci akan dining. Duk wani ruwa da kalan lemo sai ta haɗa a wurin. Gurin gaba ɗaya sai ya cika tab da kayan ciye-ciye. Kafin ta yi sauri ta fice daga cikin falon. Ta je bakin ƙofa ta cike tana jiran fitowansu. Tana daga tsayin ta ci alamar dawowansu falon. Don haka ta turo ƙofa ta shigo da sallamanta, ta da nuna alamun gajiya tare da ita. Kallanta suka shiga yi, musamman Lela da ta kai ta shigo ɗin. Ita ko Sajida ta shiga ƙaryata maganar Lela. Dan duk wanda ya ga DJ a wannan lokacin ya san dawowanta kenan. Ba su gama tunani ba suka DJ tana buga tsalle tana faɗin. Ye, ɗan dungu! Ya shigo ƙaraso bayan sai na ce muku bari mu taho tare. Ashe kun sato hanya kun taho. La, ashe Akuyatu ya fanshe ni dan ya taya ni muku girki. Dukkansu juyawa suka yi suka kalli inda take magana. Ganin gima-giman kuloli akan daina ciki da kaya, ya saka Sajida yin ƙara tare da nufan bayan kujera domin ta ɓuya. Ita ma Laila ta mara mata baya. Habib ne ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa, inda yana shigowa ya ga DJ tsaye tana faɗin. Anti Laila, taso ga ɗan kutun gayya. Wannan aljinin da ke saka kewan munafurci yana son ku gaisa. Da ƙyar ya mayar da kofan ya rufe inda ya saki baki. Yana kallon Sajida tana leƙowa jikinta duk yana rawa. Ganin hakan da ya ne ya saka shi fahimta.
Yarinyar nan ce, yanzu haka wani abin ta musu na iskancinta. Ai ko yau sai ta ci ubanta. Daga yau ba za ta ƙara ba. Nufar ta yi gadan-gadan da nan ya cafke ta ya ɗane ta. Kawai sai gani yayi ta yi wurin dining tana faɗin, "Kada ki damu, Darwanatu, ai kowa zai ci abincin nan. Wa ma ya isa ki girki ya kici, duk da na san kayan gidan nan ne. A'a, kada ki damu, ba sai kun kawo naku ba. Ku bar mu da namu kalan kawai." Kot! Habib ya haɗe wani irin yawo. Din sai yanzu ya kai dubansa a saman dining ɗin, wanda ya ga ɗirka kan kuloli. Ga kuma kayan ciye-ciye nan kala-kala tab a wurin. Dubansa ya kai ga Sajida, wanda zuwa yanzu rawa kawai jikinta yake yi. Cikin raɗa ya shiga tambayanta abin da ya faru. A hankali ta faɗa mishi duk abin da ta sani, da yanda Lela ta faɗa mata dawo wanda ya je, da kuma yanda suka duba ba su ganta ba. Jin muryan DJ suka yi tana faɗin, "A'a, ba sai kun ɗauko su ba, dukkansu yanzu nan za su zo mu ci abincin da kansu. Dukkansu yanzu nan za su taho mu ci gaba ɗaya, ai kada ku damu." Dukkansu na jin haka suka juya da niyan kwasa da gudu. Amma me? Kafin su kai ga fita suna rige-rige, da gara kwawunansu, DJ ta yi carab ta riƙo Habib. Wani irin ihu ya sake. Idan ba ku manta ba, na faɗa muku Habib yana da tsoro sosai. Dariya DJ take iyayenta, ta kuma riƙe Habib, wanda ya kama kurma ihu. Yinsa yake iyayensa yana karanta Ayatul Kursiyu a fili. Nasir da Yusra ne suka fito daga faɗinsu. Jin ihun Habib da ganin Lela da Sajida sun rungume juna suna rawar ɗari, gashi na suna tsaye a bakin falo. Ya saka su ƙarasawa tare da tambayansu lafiya. Dukkansu suka kasa magana. Inda Nasir ya yi ta maza shi da Musa mai gadi, wanda shi ma ya ƙaraso yanzu, jin ihun mai gidan nasa. Suna shiga, suka ga Dije dirshan a gaban Habib, ta riƙe masa riga kam tana ta dariya har da ƙwalla. Shi ko ya buɗe baki yana ta ihu da addu'a. Nasir ya san kwanan zancen, da haka ya kasa ƙarasawa, sai Musa ne ya ƙarasa. Ko da ya isa ya tsuguna ya fara bawa DJ haƙuri, domin ya san wannan aikin sai jinni. Kallonsa ta yi ta ce, "Ni ce dai DJ da ka sani, ga dai aljinun can akan dining suna walima." Kallon wurin duk suka yi, suka ga abin da yake kai, kowa ya fara zuba yana neman hanyar fecewa. Inda Habib na jin muryar Musa ya shiga magiya, yana roƙonta akan ta sake shi. "Zan sake ka, amma su ɗan duƙununu sun ce yau sai mun taya su murnar zagayowar ranar haihuwan ɗan autansu. Don haka dole kowa na cikin gidan nan sai ya ci wancan abincin." Nan aka shiga kallon kallo, su kuwa matan tuni suna waje suka sheka da gudu suka yi faɗin Yusra, suka kulle ƙofa. Inda Sajida ta dubi Lela ta ce, "Kin gani ko? Gashi na hadda irin naki sun zo min gida. Ina zaman zamana, gashi kin sa sun kawo ziyara. Kin san suna bin ki, me yasa kika zo min? Bayan kin san ni duk lamarin iska tsoron sa nake yi." Cikin kuka Lela ta ce, "Wallahi ni bani da aljanu. Ki daina ja min jaraba, kada su je su dafe min. Ina na kan naki ɗari ba ɗaya. Ai sun bar ni tunda aka yaye ni. Ni wallahi gida zan tafi, tunda abin har ya kai ga haka ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Ashe har uwar aljanu kika ajiye a gidanki?" Dukkansu a tsorce suke suna ta kukan nadama wiwi. Su kuwa mazan suna can. DJ fata ce sai kowa ya ci abincin nan. Kafin su ɗan duƙu nono sai da su tafi su bar gidan nan. Jin an ambaci idan ba a ci ba ba za su tafi ba. Hakan ya sa Habib saurin amsa duk za su ci, shi dai tunda sun sake shi. A gaba ta saka su suka nufi dining. Inda Musa mai gadi jikinsa yake bala'in rawa. Haka ma Nasir. Suna ƙarasawa suka ja kujera da niyyar zama. DJ ce ta yi ƙarfin cewa, "Ya Nasir, ka je fata ɗan tunguji ba ruwana." Da sauri ya ja da baya tare da ƙwalla ƙara. Habib da yake ƙoƙarin zama shi ma ya ji ta ce, shi kenan ya zauna akan tsibbanatu. Ƙara ya yi tare da zamewa ƙasa. Ji kake yi ƙwal ya kula da gefen tebul ɗin yayin da ƙugunsa ya yi ƙara. Wata azaba ya ji amma babu halin yin ihu. Ya zuwa yanzu duk ya ruɗe. Ganin yanayin da suka shiga ya sa Dije cewa, "La, sannunku, kun ga fa yanzu sun fara fishi. Gara ku tashi ku gaggauta a yi waliman nan domin su kama gabansu. Kaga ɗan duk nono ku yi haƙuri, ku ɗebo na kujerun ku ba su wannan su zauna." Ta faɗa tana ƙara gyara zaman kujerun da ke gurin. Cikinsu duk wanda ya kalli fiskansa ka san kaɗan yake jira a ce ar ya arta. Don haka cikin himma suka fara ƙoƙarin zama a ɗan ɗosane. Ita ma Dijen zama ta yi ta kame a wuri ɗaya, tare da faɗin, "To ku zuzzuba mana abincin Arwanato." Zaro ido suka yi suna raba idanu. Jin an ambaci a zuba abinci, kowannensu yana kissima yadda zai kwashi wannan girki na aljanu. Ita ko Dije ta kame tana kallon kowa, a ranta banda dariya babu abin da take yi. Can kuma sai ta miƙe zumbur kamar wata tuna wani abu. Su ma miƙewan suka yi, don yanzu duk motsin yarinyar tsoro yake ba su. Ganin duk sun miƙe ne ya saka ta faɗin, "Ina za ku je kuma?"
Binki za mu yi, cewar Nasir da ƙyar. Ai ni ma ba tafiya zan yi ba. Zan je ne na kirawo matanku su zo domin su tara Outreach murna su ma. Yawwa, alhamdulillah. Dan Allah ki kirawo su ɗin. Cewar Habib da izuwa yanzu ya ɗaura laifin faruwan komai ne akan Sajida. Dan a bayanin da ta yi masa ya fuskanci baƙuwar ce silan komai. To ku koma ku zauna mana, bari in kira su. Duk komawa suka yi suka zauna, inda ita kuma ta sa kai ta fice a falon. Ta nufi fat ɗin Sisra don ta san suna can. Tana fita, Nasir ya kalli Habib cikin maraice fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Bros, ni fa wallahi lamarin yarinyar nan tsoro yake bani. Wannan wace irin masifa ce? Tunda muka fara ganin yarinyar nan ba mu taɓa wanyewa lafiya ba. Wannan ita ce tauraruwa mai wutsiya." Ganin yayi Habib da Musa suna mishi alaman da yayi shiru. Sai daga baya ya fahimci me suke nufi. Ganin Musa ya yi masa nuni da saman dining table da hannunsa. Hannu ya sa da sauri ya kama bakinsa kamar ƙaramin yaro, suka shiga rarraba idanu.
Kai, da ƙyar na ƙarasa wannan part ɗin, wallahi dariya ciki na. Kai, DJ, Allah ya kyauta, wannan aikin zama annoba. To, masu sauraro, a nan zan dakata. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah. Za mu tsaya daga inda muka tsaya, mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.